Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin nasarori daban-daban da zakwakuran jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu nasarar samu akan wasu 'yan tada kayan baya waɗanda ake zaton cewa tabbas sun kwararo ne daga can ƙasar ta Najeriya, waɗanda da ake yunkurin kiwatansu, kamar yadda gwamnatin Nijar ɗin take zargin Najeriya da son kawo mata zagon ƙasa a fannin tsaronta, wato 'yan tada kayan baya ta Lakurawa, tare kuma da ƙara samun wasu bayanan sirri da kuma kashe wasu 'yan tada kayan baya a nan yankin na Tilaberi masu kirarin jihadi. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda aka sake komawa inda sojojin ƙasar ta Najeriya ya sake kuskuren harba wasu bama-bamai akan bayan Allah a yankin jihar Katsina, wanda a baya dai ya faru a Sokoto. Sannan haka zalika mummunar aikan ya ƙara faruwa irin haka a can yankin jihar Kaduna a ƙauyen Tudun Biri, inda mutane sama 100 suka mutu bisa kuskuren da sojoji suka yi. Sannan kwana-kwanan nan hakan ya fara faruwa a jihar Sokoto, yanzu kuma gashi a jihar Katsina, daidai a cikin kuskuren da sojojin suke aikatawa. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Kuma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin suka yi, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ce ta mai albarka, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Zakwakuran rundunar sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar na Operation Damisa sun samu nasarar kashe wasu 'yan tada kayan baya mutum bakwai, tare kuma da samun nasarar kwato wasu babura a hannunsu, tare kuma da nasarar kwato wasu makamai da kuma kuɗi bugun ƙasar ta Faransa, wato sefa, wanda dai ba a bayyana adadinsa ba. Haka kuma zalika dai jami'an sun ƙara samun wasu bayanan sirri, amma sai dai kuma sun ba su bayyana bayanan sirrin da suka samu a gurin 'yan ta'addan ba saboda dai dalilai na tsaro. Haka zalika dai sojojin da suke aiki akan iyakokin ƙasar Nijar da Najeriya, wato sojojin rundunar farautan bushiya, su ma dai sun tabka wani gagarumin namijin ƙoƙari, kuma kazalika ya zama dole a yaba musu akan bisa namijin ƙoƙari da suka yi wurin cimma wasu 'yan tada kayan bayan waɗanda ake zaton cewa tabbas Lakurawa ne kuma sun garzo ne daga can yankin ƙasar ta Najeriya. Tabbas a cikin 'yan kwanakin nan, duk da irin ƙalubale da yankin Sahel ke fuskanta, irin yadda miyagu masu ikirarin jihadi suke ci gaba da ƙara kai farmaki da kuma tauratsa al'umma tare da kashe mutanen da ba su gani ba, a cikin 'yan kwanakin nan dai za a ce alhamdulillah, sojojin Nijar da ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP da kuma shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin yankin Sahel gaba ɗayanta ma ta zauna lafiya, kamar dai yadda shi ma dai Assimi Goita, kuma kazalika shugaba a cikin ƙungiyar ta AES, kuma kazalika shugaban ƙasar na Mali, sannan Ibrahim Traore, shi ma dai ya bayyana akan cewa tabbas suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin an tabbatar da zaman lafiya tare kuma da bunƙasa tattalin arziki da kuma kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasashen yankin Sahel, wanda kuma hakan zai ƙara tabbatar da tsaro a yankin yammacin Afirka ma baki ɗaya. Haka kuma zalika dai a cikin gari dai ma jami'an da suke sintiri a cikin gari na Niyami, babban birnin ƙasar, su ma dai sun samu wasu gagarumin nasara wurin cafke wasu miyagu na ƙwayoyi tare kuma da kama abubuwan maye waɗanda suke gurɓata al'umma, wanda kuma gwamnatin ƙasar bata amince da gudanar da irin wannan aika-aikan ba, wanda hakan dai ya gagarumin sa sojojin Nijar da kuma jami'an Nijar alfahari a bisa irin namijin ƙoƙari da suke yi. Za dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma koma can yankin jihar Katsina a ƙasar ta Najeriya, inda dai aka shiga jimami a jihar Katsina bayan dakarun sojojin saman Najeriya sun jefa bam bisa kuskure kan fararen hula. Dakarun sojin sama na Najeriya sun sake yin kuskure jefa bam kan mutane a jihar Katsina. Harin na sojojin saman ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula, wanda wasu sun ce 10, wasu kuma sun fito akan cewa sama da 10, a ƙauyen Yauni da ke a yankin gundumar Zakka da ke ƙaramar hukumar Safana a cikin jihar Katsina a ƙasar ta Najeriya. Tabbas al'ummar yankin ƙauyen Yauni da ke a gundumar Zakka sun tashi ne da wannan gagarumin jimami da kuma alhini na wannan sake musu bam da sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka yi a bisa kuskure. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Giro 24 TV suke karantowa, ta ce kafin wannan lamarin an kashe wasu jami'an tsaro uku, ciki har da 'yan sanda biyu da kuma mamba na rundunar KCWC, yayin musayar wuta da 'yan bindiga, wanda kuma hakan yana da nasaba da wannan bisa kuskuren da aka aikata. Wani mazaunin yankin da ya nemi a saka sunansa ya bayyana cewa wanda mummunar aika-aikan dai ya faru ne sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a ranar Asabar 16 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindigan sun shirya kai hari ne kan masu kada ƙuri'a a ƙauyen Zakka.
Da ke a ƙaramar hukumar Safana, inda da rahotanni suka fito akan cewa 'yan bindigan sun shirya ne domin tarwatsa masu zaɓen. Sai dai bayan samun wannan labarin mummunan shirin, jami'an tsaro suka gaggawar ɗaukar mataki na hana aiwatar da shi, wanda hakan ya haifar da musautar tsakaninsu da 'yan bindiga, wanda dai a nan ne dai jami'ai guda uku suka samu aka yi asaran jami'ai guda uku sakamakon yunkurin da suke domin ganin sun tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, tare kuma da ganin al'umma sun yi nishaɗi da kuma gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali. Amma kuma duk da hakan sai da mutum uku dai suka sheka zuwa barzahu. Yayin musayar wutan, wani ɗan sanda da kuma mamba na rundunar KCWC sun rasa rayukansu, yayin da daga baya wani ɗan sanda da ya ji rauni shi ma dai ya rasu. Bayan wannan al'amari ne dai jirgin yaƙin sojojin saman Najeriya ya zo domin kawo ɗauki, wanda ake tunanin ya zo ne domin ba da taimakon gaggawa ga jami'an tsaro da kuma kawo ƙarshen waɗannan 'yan tada ƙayan bayan. Sai dai kuma bisa cikin kuskure jirgin saman sojojin ƙasar ta Najeriya ya jefa bam a ƙauyen Yauni da ke a kudu da Zakka, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum shida 'yan gida ɗaya, yayin da wata mata ita kuma ta ji rauni akan wannan bisa kuskuren da aka yi na jefa wannan bam ɗin. Sai dai wannan ba shine karo na farko da mazauna jihar Katsina ke rasa rayukansu sakamakon hararen da sojojin sama ke kaiwa bisa kuskure ba, domin a watan Yulin shekara ta 2022 akalla mutum biyu ne suka rasa rayukansu bayan jirgin yaƙin sojoji ya jefa bam a ƙauyen Kunkuni cikin ƙaramar hukumar Safana. Sai dai kuma ƙoƙarin da muka yi ta jin ta bakin 'yan sanda da kuma sojoji kan wannan mummunar harin a ranar Asabar, abin da ya cutura. Sai da kuma kazalika dai duk da irin wannan ta'asa da ake ci gaba da samu da kuma irin yadda sojojin suke ci gaba da ƙara ƙaimi da kuma suma irin yadda 'yan ta'addan ke ci gaba da ƙara matsawa al'umma, jirgin yaƙi da ke ƙoƙarin kashe Lakurawa sun kai hari kan ƙauyuka biyu a ƙaramar hukumar Silame a Sokoto, wanda idan ba ku manta ba a Disamban 25 a nan ma dai aka ƙara samun wani irin wannan kuskure a yankin jihar Sokoto, inda mutane da dama ne dai suka rasa rayukansu yayin da wasu suka samu munanan raunuka sakamakon wani hari da jirgin yaƙi ya kai a ƙaramar hukumar Silame da ke a jihar Sokoto a ƙasar ta Najeriya. Wanda mummunar lamarin wanda ya faru a safiyar ranar Laraba da misalin ƙarfe 7 daidai ya shafi ƙauyukan Gidan Sama da kuma Rumtuwa. Gidan jaridar Daily Trust ta wallafa cewa wani mazaunin yankin Silame wanda ya kira da suna Malam Yahaya ya ce ƙauyukan biyu su ne dai suke kusa da dajin Sorami, wanda ake danganta shi da zaman mafakar 'yan tada ƙayan bayan nan Talakurawa da kuma 'yan bindiga, wanda dai jami'an tsaron sun yi yunkurin kashe 'yan tada ƙayan bayan ne da kuma Lakurawa, inda a nan ne dai aka samu matsala aka jefa bam akan bayan Allah. Sai dai kuma gidan jaridar Tribune ta wallafa cewa jirgin yaƙi da aka tura domin kai farmaki kan Lakurawa ya yi kuskuren aukawa fararen hula a ƙauyukan Gidan Sama da kuma Rumtuwa. Wani ganau ya shaida cewa sama da mutum 10 sun mutu yayin da wasu da dama suka jikata sakamakon har-haren. Sai dai kuma shugaban karamar hukumar Salame da kira da suna Alhaji Abubakar Muhammad Dr. Rana ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, yana mai cewa suna ci gaba tantance girman ɓarnar da asaran ta yi. Abubakar Muhammad Dr. Rana ya ƙara da cewa mutanen ƙauyen suna zaune cikin kwanciyar hankali sai bam ya fara sauka a kansu. Sai dai kuma kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i ya ƙi yin tsokaci akan wannan hari, yana mai cewa ba aikin 'yan sanda ba ne, don haka a jira rahotanni su fito a hukumance. Tabbas dai wannan ba shi ba ne karo na farko da jami'an tsaron sojojin saman ƙasar ta Najeriya suke aikata kuskure suke zazzaga bamabamai akan bayan Allah, wanda idan ba ku manta ba shekarar da ta gabata a nan ma yankin Tudun Biri da ke a jihar Kaduna, inda a nan aka zazzaga bamabamai akan wasu 'yan maulidi, wanda jirgin ta zazzaga na farko sannan kuma ta sake dawowa a ƙara jefa wani bam ɗin, wanda akalla sai da mutane sama da mutum 100 suka mutu, banda waɗanda suka jikata da kuma waɗanda suke a gadon asibiti. Al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya dai sun fara cece kuce tare kuma da mai da martani ga rundunar sojojin saman ƙasar ta Najeriya a bisa irin wannan kuskure da ake aiwatarwa. Sai dai kuma rundunar saman sojojin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa ba wai tana hakan ba ne da gangan, sakamakon akwai wasu gefen da sai ka ga ta sukana ɗinsu ta hasko akan cewa tabbas 'yan ta'adda ne, wanda kuma sai daga bisanin an ɗauki matakai sai kuma a gane ba 'yan ta'adda ba ne.